Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya gwada mana ƙarshen wannan zama. Muna jinjina ma shi Sheikh Abubakar Muktar Yola da ya baro, duk da dai dama asalinsa ɗan garin nan ne, aro muka ba da shi a can, amma dai ya baro wurin aro ɗin ya zo gidansa na asali, duk da commitment da abubuwa, ya zo ya gabatar mana da wannan paper. Allah ya saka mishi da alheri. Kamar yadda nake faɗa ne, kuna gani lokuta ne duka yana kasawa. Ni ma ban yi aune ba, yana ta yi saka cewa ya ci minti 50, na ce ikon Allah. To amma za ga tsallakewa yake yi haka dai. Akwai abubuwan da ake so a faɗa ɗin, to amma duka waɗannan gaskiya ba za su yi ba sai a wurin karantarwa, karatu na yau da gobe, ba wai a wajen seminar kamar haka ba. Abin da ya sa aka kira limamai kenan da ɗaliban ilimi, domin ya zama ba komai ne sai an musu bayaninsa gaba ɗaya ba. To kuma cikin abin da ya ƙara burge ni, bayan abubuwan da malai kawo wasu a ƙarshe, shi ya bi su sama-sama ya karanta su. Malam Dr. Shuaibu kuma da ya zo sai riƙa ɗauko misalai a kansu yana bayarwa, yana ɗauko misalai wanda yake tabbataccen misali wanda ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna ka gaskiya jama'a, da a wannan kullum abin da muke faɗa ma 'yan uwa mun zauna, aikin Allah ne. Ka yi ƙoƙari duk da za a yi ka bar da a wannan ma Allah. Ka yi haƙuri ka bar da a wannan ma Allah, kar ka yadda da awanka ka je ka ɗora shi don wata manufa. Wallahi za ka yi zuwan banza ka koma a wuri. Neman kuɗi, ka fita ka je neman kuɗi ko ina ne, kaka damu, dai na halal ne, ka fita ka nema. Duk abin da ake buge-buge na neman kuɗi, ka je ka nema. In kasuwa za ka yi, noma za ka yi, kaza za ka yi, in siyasa za ka shiga, in wane, duk ƙofan ka dai, kai dai abin da ka san za ka je ka nemi kuɗi na halalinka, je ka ka yi. Amma ita da awan ka batta, kayan Allah ne. Ka kira mutane saboda Allah, don neman yardan Allah. Wallahi in kai haƙuri kai wannan, abin da ma kake nema a duniyar duka Allah zai baka. Amma ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, yana da wahala, saboda daga ka fara, an fara ma tafi, to sai yadda hali ya yi, shaiɗan zai kwashe ƙafanka, sai kaga ka koma kuma kana neman waɗansu abubuwa. Kana ganin wane mai da'awa yana shiga babban mota, kai ma sai ka shiga. Mai da'awa ya gina gidan sama, kai ma sai ka gina. Ya kamata ka bincika ta yaya ya samu wannan. Ba lallai ya zama sai ta hanyar wannan da'awar da ya samu ba. Saboda haka musamman 'yan uwa matasa na yanzu, musamman 'yan uwa matasa na yanzu, babu abin da yake kai mu haka sai saboda muna fita daga tsari, hatta wajen neman ilimin. Na saman mu, hanyar da suka bi suka nemi ilimin nan, mu yanzu ba haka muke bi ba. Duk waɗanda suke daga kanmu, wanda suke saman mu haka suka nemi ilimi, za ka ga mutum ya yi karatu a makarantar allo, ya kuma ɗauki littafi ya je gaban malamai, ya zauna ya naɗa ƙafansa, an koya mishi karatu. To yau Islamiyya kawai za ka je ka shiga, in ka gama ya ka yi hadda, shi kenan sai a ɗauke ka malami, iyakan titinta kenan. Wa'innan stages ɗin da ya kamata ka bi na neman ilimin duk baka yi su ba. Saboda haka ma baka ganin abun kaman wani abu ne mai kima, kaman wani abu ne mai daraja. Saboda haka duk saƙonnin da suke fitowa a wurin karantar da ilimi, sai ka ga kashi 80 ba masu kyau ba ne, saboda gaba ɗaya adab na talib al'ilm babu shi. Wallahi ko makarantar allon nan kawai ka zauna kana wankewa, ana tusa maka, in ba kai ba a rankwashe ka, a zane ka, ko shi kai kawai zaka rinka kimanta ilimin nan, zaka gan shi yana da daraja, abu ne mai matuƙar muhimmanci, ba abun wasa ba. To amma tun da yanzu baka wahala ba, a kujera kake zaune, ajin ma dama da fanka, shikenan, a mota na kawo ka fi ko a mashin a zo ajiye ka, an jima a tashi. Tun kana zuwa dama duk zuwan kan ma da ɗan jaka ana soya maka ƙoyi a ciki, ana kawo ka da shi har kaiwa na za ka gane wani abun da ka yi. Ilimin nan dole ne ya zama an wahala wajen neman sa.
To wannan tsarukan da muke bi dole mu gyara shi, ko a cikin makarantun da muke da su na islamiyyun da sauransu, dole ne a gwada wa mutane mahimmancin abin da suke, kuma a koyar da su ilimi da ladabin ilimi. Mutum ya zama ɗalibi ne bil haƙiƙa. Yanzu ka je ka ga likitoci, likitocin nan dai da kake gani, in ka je jami'a, na rantse da Allah za ka ga cewa kafin ka ga likita mai surutu yana da wahala, saboda zunzurutun niƙa su da ake yi da karatu. A masallacinmu na Umma za ka ga cewa masu karatun likitanci, in mutum ya shigo, in bai da aji ƙarfe 8 na safe, wallahi ba zai fita ba sai 12 na dare, sai dai mun kira sallah ya fita ya je ya dawo. Saboda karatun da akwai na hadda, wanda in an zo maka jarabawa, akwai na jarabawan kawai zallan hadda da aka kawo, akwai na rubutu, akwai na practical. So wannan mutum sai ya shekara 7 yana cikin wannan yanayin. So saboda tsaban zaman karatu sai ga ya dawo shiru-shiru, baya magana da mutane. To saboda haka in ya zo yana practicing ɗin aikinsa, sai ka ga tasirin karatun a jikin shi. To amma yau kawai ka yi karatun hadda, shi kenan an malantar da kai, tunda ayoyin suna nan barjak, dama za ka iya jawo su, in ka tashi fasarar nama yadda ya samu ne. Wasu ina jin wani yana faɗa cewa shi daga kaset ɗin wane kawai ya fara wa'azi, kawai yana jin kaset ɗin wane shi kenan ya fara wa'azi. Ya za a yi tsammanin wannan zai wa'azin a zo a gani? Ba zai yiwu ba, saboda iya inda kaset ɗin wanan nan ya ƙare a nan shi ma ya tsaya. Sauran kuwa sai dai ya haɗa da rikici da tashin hankali da abin da ya samu. Sun haka gaskiya tsakani da Allah, mu yi ma wannan layi adalci, mu yi ma wannan layi adalci. In ba haka ba, za mu ci gaba da sarayar da abin da muke yi. Yau ba wanda zai zo ya kafa kyamara haka kawai ya shiga layin baristanci ya yi ta bayani shi ba barista ba, ko mutum ya shiga layin likitanci ya yi ta bayani shi ba likita ba. Amma kawai ɓangaren addini sai kowa ya shigo, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, ya yi ta magana yadda ransa ya ga dama, kuma a rinka hukunta malanta da haka ko a hukunta addini da haka. Layi ya zama ba tarbiya, ba wanda yake girmama na sama da shi, ba wanda yake ganin darajar na sama da shi. Wannan ba daidai ba ne. Idan ka yi wannan ka jawo ƙasƙanci ma addini ko ma malanta, wallahi tallahi sai Allah ya kama ka, kuma sai Allah ya jarrabe ka tun a nan gidan duniya, domin ka je kana magana cikin abin da baka da masaniya haka. Kuma ba wanda ya ce maka karantarwa ko wa'azi ko kaza ana yin shi ne don a tara abin duniya, ba daidai ba ne wannan. Ka je ka nemi kuɗinka. Malamai, ka je masallacin Annabi ka ga malamai da suke karantarwa. Malami yana da kamfani na yin titi, idan dai zo darasi da jakan kuɗi yake zuwa. Wallahi tallahi, in dai zo darasi da jakan kuɗi yake zuwa. In ya zauna, duk ɗaliban da suke wurin sai an raba musu kuɗi, kuma duk littafin da ya gama zai sa wani shi yake siya da kansa, zai raba muku duk gaba ɗaya a wurin. Kuma ran Litini da Alhamis zai gayyace ku shan ruwa a gidansa, ku je ku ci abinci, kaga an gasa ɗan raƙumi an sunkuyar da shi, kana yanka, an ka zo fita a baka riyal 300. Wallahi tallahi. To duk malami ya yi kuɗi wani laifi ne? Ha, me yasa haka kawai shikenan sai mu ƙauyantar da kanmu kawai duk mu zama wani shirme? Ba daidai ba ne. Malami ya fita je nemi kuɗinsa, ya je ya zama ɗan kwangila, ya zama to ya je ya nema, ba wanda ya hana shi. Ba daidai ba ne mu zama wani wasu shirme kawai. An ce malami ana so a ganka wani bagidaje, wani shirme, wani baka gane ma inda ka dosa ba. Ha, ina za ka ɗaura mutane kai ma baka gane? Amma ya kudu basiran la abalukum laqad dalla man kanat al amya'u tahdihi. Ba yadda za a ce mutum bai gane inda ya dosa ba kuma a ce shi zai zama jagoran mutane. Saboda haka gaskiya ba su da wani alaƙa da talauci da malanta. Malami don ya zama mai kuɗi bayi da wani laifi, ya ma fi kyau, in ji malam. To Allah ya samu dace. Malamai, muna muku godiya, Allah ya saka muku da alheri. Malam, yadda ka zo lafiya, Allah ya mai da kai lafiya. Doktor Shaibu, Allah ya saka da alheri. Doktor Giya ne, kai ma Allah ya saka ma da alheri. Malam Sha'u, duka mun gode. Shugabanni, tun daga shugaban malamai na jiha, Shugaba na local government, shugaban malamai na local government, iyayenmu duka da suka zo, Allah ya saka muku da alheri. Wanda suka taho daga ƙananan hukumomi, Allah mai da ku gida lafiya, amma muna son an tashi ku ku tsaya ku jira mu. Sauran jama'a, Allah ya sada mu da alheri. Kuma irin waɗannan za su ci gaba. Duk wani abin da muka ga zai zama mana matsala ko yana buƙatar tambihi, za mu haɗa kuma mu kira malaman da muka ga sun dace su zo su faɗakar da mu, su wayar da kanmu. Duk wani abin da kaga an gyara shi a duniya, ta hanyar wayar da kai ake gyara shi. Allah shi taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.